Masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Hauwa ta riƙe hannun Sadiya Kabir tana jijjiga ta tana cewa, ƙarya ne, mijina ɗan aljanna ne, ba zai ci amanata ba, kuma na yarda da amincinmu da Ramla. Ke Hauwa, ashe har yanzu baki san irin mutanen da suke cikin wannan duniyar ba. A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Na sani Sadiya, amma na ga alama ke da Zi kuna neman rikitar da ni. Kun zo min da salon da zuciyata ta kasa amincewa da shi. To fa, wace kuma Zi? Ashe ki ce ba ni kaɗai ba ce. To Allah na gode maka, amma ina so ki sani, namiji ba ɗan goyo ba ne. Wata rana sai ya kai ki ya baro ki. Sannan a wannan zamanin masu amana sun yi ƙaranci. Yadda kike ganin za ki riƙe amana, wata a lokacin ita kuma za ta iya fallasa ki. Ni zan tafi, amma ki sani akwai lokacin da za ki neme ni. Shawarata, na bar ki lafiya. Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ya Allah, ka fitar da ni daga wannan ruɗanin da na shiga. Allah ya sa komai ya zama mafarki. Ta ina mijina ɗan aljanna zai min haka? Gaskiya ban yadda ba, wannan shiri ne. Haka ta kasance cikin zulumi da fargaba, maganganun Zi da Sadiya suka yi ta kai kawo a ƙwaƙwalwarta. Nan ta yanke shawarar kiran Kamal. Ta kira shi, ta kira shi, amma layin nashi baya shiga. Nan ta yanke shawarar kiran aminiyarta. Kiran farko ta ɗaga, ta yi sallama, ta amsa mata. Sai dai yadda ta ji muryarta ta san akwai gagarumin matsala. Ta fara neman ba'asin abin da yake damunta, amma ta nuna mata ba komai, sai dai ba ta jin daɗi ne. Ta matsa mata akan ta sha magani ta samu, ta amsa da cewa to. Bayan sun yi sallama ne ta ajiye wayar a gefe tana zuba tagumi hannu bibbiyu. A can ɓangaren Ramla kuwa, tun bayan wayarsu da Hauwa take ta raska uban kuka, wanda ita kanta ta rasa gane dalilin hakan. Ramla, wallahi baki soma kuka ba. Kusan na ce yanzu ma kika fara. Ban faɗa miki ba, Dr. Nasir ya yi sabuwar budurwa, da idona na gan shi da ita a cikin mota. Ta gabana ya wuce. Cikin kuka ta ɗago da idanuwa sun yi jajir ta dubi Zi wadda har yanzu idonta yana kanta ta ce, to ina ruwana? Ke ya kamata in jajantawa tunda kin faɗa soyayyar son maso wani ƙoshin wahala. Au haka zaki ce ma? Ramla, ni ce nake son maso wani ɗan ƙoshin wahala? Haka ne, na gode, amma dai ban faɗa soyayyar cin amana ba wadda take neman halakar da ni, cewar Zi. Ko ma dai me, ke ce silar komai, kuma insha Allah sai kin kunyata duniya ta ganki. Ta ganki kuma ta ga irin abin da kika shuka. Daman kin shigo rayuwata ne don ki ruguza min farin ciki na. To ki sani, idan za ki gina ramin mugunta, ki gina shi daidai da kanki, cewar Ramla. Babu Sa'a ce ta ɗago labule, ta shigo ta ɗago labule ta ce, haba don Allah, duk kun cika gida da surutan banza. Tun ɗazu nake faman kiran ku da ku fito ku yi sallah. Gashi yanzu har an idar kuna ta shirmen banza da wofi. Suka miƙe tsaye suna cewa, wallahi baba ba mu san an yi kira ba, gashi ma har an idar. Bayan sun fito ne kowa ya ɗauki buta da nufin yin alwala. Da suka idar ne baba ta nemi ta keɓe da Ramla. Ina mai ƙara faɗa miki, ki guji cin amana don ba inda zai kai ki. Wallahi na yi matuƙar baƙin ciki da na ji abin da yake tsakaninki da mijin aminiyarki. Zuciyata ta kasa jurewa, hakan ina guje miki abin da zai je ya dawo. Idan Hauwa ta fuskanta, kin ga wa gari ya waye ni.
Dai ba zan gaji da baki shawara ba a matsayina na mahaifiyarki. Na ga faɗan ba zai ƙara komai ba sai dai nasiha, tunda idonki ya rufe. A tun sanda na ci karo da maganar, na kasa samun sukuni. Yanzu haka ina jin kunyar tozali da Hauwa, hatta iyayenta ba na jin zan iya haɗa ido da su, don abin kunyar ya yi yawa. Me zai sa ba za ki ba wa Dr. Nasir dama ya fito ba? Ai kin ga shi ma ba shi da makusa duk wanda ya gan shi, cewar Baba Sa'a. Baba, ba ki san zafin so ba. Da kin sani dole za ki min uzuri. Ita fa zuciya tana da burin samun abin da take so. Idan har ban mallaki Kamal a matsayin miji ba, za a iya rasa raina kowa ma ya huta. Subhanallahi! Abin har ya kai haka na asarar rai? To ki tashi ki je. Zan ci gaba da miki addu'a kuma zan ci gaba da miƙa wa Allah kukanmu don shi zai mana magani. Ta miƙe jikinta a sanyaye, ta dafa kanta da ta ji yana mugun sara mata. Haka ta ƙarasa ɗaki ta faɗa kan katifa tana ta famar riska kuka kamar an saki famfo. Ta yi mai isarta har ya ishe ta, sannan daidai lokacin da kiran Kamal ya faɗo wayarta. Da sauri ta ɗauka ta kuma kara a kunnenta. A can ɓangaren kuwa Kamal ne yake zaune a cikin mota har ya faɗa saboda fargaba. My love, ya nake jin muryarki haka? Anya kuwa akwai lafiya? Don Allah ki daina yawan damuwa damun kanki. Kin ga matsalarki ba ta son damuwa. Yanzu haka daga gidan kawuna nake, ya kuma amince don ya tabbatar min nan da sati 2 za a yi komai a gama kuma shi zai shiga gaba. Wani irin daɗi ta ji, bata san lokacin da ta miƙe tsaye tana tsalle ba. Ashe duk abin da suke ji tana musu bidiyo ba tare da ta ganta ba. Kamal da ke cikin mota hannu ya ɗaga yana wa Allah godiya da zai mallaka masa cikar burinsa Ramla. A can ɓangaren Hauwa kuwa tana kwance kan doguwar kujera ta ji tsayuwar motar Kamal. Ta yi zumbur ta tashi tsaye, bayan ya shigo ne ya bi ta da kallon mamaki ganin yadda ta faɗa. Me yake faruwa ne na ga duk kin firgice sai ka ce wadda kika jinya? Ki kai min ruwa na yi wanka, yau na gaji da yawa a kasuwa. Bata musa ba, ta yi masa abin da yake so, ta kuma tabbatar ya shiga toilet da nufin yin wanka. Wayarsa ce ta fara ƙara. Sai a lokacin ne ta san bai shiga da wayar ba. Idanuwanta suka kai kan sunan da ya bayyana a fuskar wayar, My Love. Da sauri ta ɗauka ta kuma kara a kunnenta ba tare da ta yi magana ba. A can ɓangaren Ramla kuwa tana kwance tana riƙe da wayar. Bata jira an yi magana ba ta fara sakin baki. Baby, ka dawo gida lafiya? Ya ka tarar da aminiyata da kuma gudan jini na? Na ji daɗin albishir ɗin nan da kai min, na kuma ƙara tabbatar da kana ƙaunata, kana min ƙauna ta gaskiya. Ta ji an tsinke wayar ba tare da an ba ta amsa ba. Gabanta ne mugun faɗuwa, ta san lallai yau tata ta ƙare, abin ɓoye ya fito sarari. Gumi ne yake keto mata kamar wadda aka sakar mata ruwa. Nan da nan yawun bakinta ya ƙafe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dara ta ci gida. Ina zan sa kaina? Ya aka Kamal ya ajiye wayarsa? Me zan ce mata? Tun lokacin da Hauwa ta ji abin da Ramla ta ce, ta faɗi ƙasa wanwar tana gumsheƙen kuka. Sautin kukanta ne ya sa shi saurin fitowa daga toilet, jikinsa duk kumfa. Ya ƙaraso inda take ya tsuguna gabanta ya ce, ki faɗa min me aka yi miki, ko jikin Umman ne ya ƙara tashi? Don Allah ki rage kukan nan, addu'a ce magani ba kuka ba, cewar Kamal. Ka matsa daga kusa da ni, ba na son ganin ka, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka, mayaudari, maci amana. Allah ya saka min Ashe kana can kana cin amana ta? Wallahi sai ka sawwaƙe min, na yi da na sanin haɗuwa haɗa zuri'a da kai. Subhanallahi Hauwa, da bakin kike faɗin irin wannan kalaman? Ni ne fa Kamal ɗinki wanda kike kira da ɗan aljanna, yau ke kuma yau ka koma ɗan wuta, macuci, azzalumi. Mene miki ne kike jifana da irin waɗannan kalaman marasa daɗin ji? Ki sanar da ni abin da ya faru ko na gyara. Nan da nan ta miƙe tsaye ta haɗa kayanta da nufin tafiya gida. Kamal ya durƙusa ƙasa yana kuka, wai ta faɗa masa abin da ya yi mata, kuma ta ƙi furta komai tunda shi bai fahimta ba. Ta goya ɗanta ta ja ƙaramar akwatinta wadda take ɗauke da kaya set 5 ta fito waje ta hau abin hawa. Bata jima ba duk da yanayin gari ta sami abin hawa ya kai ta har ƙofar gidansu. Ta zaro kuɗi ta bashi. Ta shiga gidan ta tarar da ummanta da abbanta suna zaune a falo gaba ɗaya. Suka yi mamakin ganinta a wannan lokacin. Rashin tsaro da muke fama da shi, ga tsadar rayuwa da ta ishi kowa, amma a gaskiya gidanmu ana cikin daular duniya. Da mahaifina ba abin da bai mallaka ba. Ƙanwata Hasina ce ta fito da gudu tana cewa, Anty Hauwa, kai ce a daren nan gashi har da kaya, Allah ya sa dai lafiya. Ina fa lafiya Hasina, baki ga yadda ta koma ba, sai ka ce wadda aka yi wa dukan kwantau. Kwanto min mai gidana sarkin bacci. Abba ya dube ta yana gyaɗa kai sannan ya ce, tunda muka yi miki aure baki taɓa kawo mana ƙarar mijinki ba. Gashi kuma yau kin baro shi kin taho, na san dai zuwanki sai a hankali. Nan Hauwa ta kwashe komai ta faɗa masa, bata ɓoye musu ba, bata ɓoye mai komai ba. Maimakon ta ga ya goyi bayanta kawai sai ta ga ya saki fuska ya gyara zama ya fuskance ta ya ce, Hauwa, gaskiya ke har yanzu yarinya ce, baki san yadda rayuwa take ba. An faɗa miki ana shaidar maza, to ki sani ba shi da amana, maza ba su da amana. Kuma meye laifinsa dan zai auri aminiyarki? Yana nuna miki ƙarshen amincinku kenan ya aure ta. Da ya auro wata can, ai gwanda ya auri Ramla tunda kun san halin juna. Ina so da safe ki haɗa kayanki ki koma gidanki, wannan shirman banda ni za a yi shi, cewar Abban Hauwa. Haba Alhaji, me yasa zaka goyi bayan mara mutunci? Ta yaya zai ci amanar mu mu bar shi, amanar ƴarmu mu bar shi? Wajen kwanan mu wajen kwana mu samar masa da abin da zai yi shi ne sakayyar da zai mana, hatta gidan da uwarsa take zaune muka bashi. To wallahi idan na ga ƙafarsa a gidan nan sai na saɓa masa, dan ba zan zuba ido na ga an cutar min da yarinya ba. Idan kai ba za ka iya ɗaukar mataki ba, ni ka bar ni, ka bar min komai a nuna zan iya. Ba abin da zai gagare ni dan na samar da farin cikin yarinyata. Don ita ɗin gudan jini na ce, banda tamkarsu. Banda tamkarsu. Ita shegiya Ramla ashe shi yasa ta ƙi amincewa da maganar likitan nan, ashe ta hango mijin aminiyarta. To zan je har gida na iske ta, maciya amana kawai. Ai na san duk wannan ƙullin da haɗin bakin sa'ar duk zan je in same su. Dama ku mata ba kwa rabo da abin magana. A wane dalilin za a ce yaro bai ƙara aure ba? Ko ke ma yanzu dab nake da na kawo miki abokiyar zama. Allah ya ce ya halatta mu auri mata ɗai-ɗai har guda huɗu idan har za mu yi musu adalci. Ina so ki cire hannunki daga maganar yaron nan, mu bar su da iyawarsu. Saboda kai ka kasa shine ni ma kake son ka sa ka hana ni? To ai ciwon ƴa mace na ƴar uwarta mace ne, dole na dage dantse Don na ƙwato mata 'yancinta. Ke dakata, wannan baƙin kishin naki har yanzu kin ƙi denawa. Mazan wannan zamanin ba a hana su abin da suke so. Kin ga tafiyata, ke ma ki tabbatar da safe kafin na tashi kin bar gidan nan. Ya nufi ɗakinsa rai a ɓace. Wallahi Ummu Ramla ta bani mamaki. Na ƙaryata maganar Zee da Sadiya Kabir, na ɗauka shiryawa suka don su raba amincinmu, ashe abin ba haka ba ne. Ai daman ni Anty Hauwa tun ranar da na ga.